Wannan yaron Nafi'u Bala daga claiming din shi an national chairman na ADC. Yanzu wannan ya zama abin kunya gare ka. Ka je INEC ka kasa presenting din kanka, ballantana ka yi presenting din al'umma. A haka kake magana kai an national chairman, kai addressing din mutane, ka kasa addressing din mutane. Ka zo kana an kalmomin Turanci ka kasa karantawa. A haka kake magana ka wakil al'umma? A haka kake magana ka jagoranci tawagar waɗannan mutanen? Jama'a, ku saurari abin da yake yi na shi wannan shirmen kafin mu da mu yi magana akan shi. Mashirmancin banza da ka zo ana son amfani da kai a jefa ƙasa cikin wani hali. Ka kama kanka fa, ka san abin da kake yi fa. Wannan ƙasar tana cikin yanayin da dole duniya ne, ko wanda matashi ya tsaye domin tabbatar da an gina Najeriya mai kyau. A haka kake magana a ga wakilci al'umma? Jama'a, ku saurara ku ja.
As I address today, I urge INEC to place my name on the portal required by the status quo ante bellum order of the Court of Appeal. This is not just a personal request, it is a plea for the justice, accountability, and adhere to the rules of law. The order and stability within the ADC must rise above the tyranny. Furthermore, deliberately manipulating of signature demonstrated a calculated attempt to legitimate an otherwise unlawful transfer of power which necessitates urgent scrutiny and accountability. It is imperative for the ADC and relevant authorities to address this breach of decisively, restoring faith in the political process and assure that such transgression to do not recur. Upholding the principle of democracy and accountability is essential for the health of any democracy, and it is the responsibility of all stakeholders to safeguard their value against such agreement violations.
Da irin wannan presentation ake magana a ɗauki wannan yaron a bashi national chairman na ADC? A lokacin da muka addressing ɗin duniya, muka sanar da wannan yaron Nafi'u, mun ba shi shawara na ya je ya tsaya takara a cikin jam'iyyar DPP, wanda asalin DPP gwamnan Sokoto shi ya kafa ta, tsohon gwamnan Sokoto da Attahiru Bafarawa ya yi takarar gwamna a cikin ta. Shi Nafi'u din da ƙarshe ya bar DPP ya koma under PRP ya yi takarar sanata. Ya bar PRP ya koma under ADC ya yi takarar gwamna. Da ƙarshe bayan an ƙala takarar gwamna a 2023 ya koma ainihin African Peace Initiative for Good Governance. Ya je aka koma jawo shi, aka mai alfarma, aka ba shi vice chairman na North East. Yanzu irin wannan, mun san waɗanda suka baka kwangila, mun san kwangilolin da ainihin alkawalin da ka ɗauka na kwangilar da za ka yi. To, wannan kwangilar ba ta ciwa gare ka. Mashirmancin banza bai hidan shi.